Rabonmu da shi, wato mun samu rabin wata kusan haka rabonmu da watan Ramadan. Wannan al'amari ne ɗabi'i a cikin sana'ar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, domin duk abin da Allah Ta'ala ya halitta to yana da farko, yana kuma da ƙarshe, kamar yadda mawaƙi yake cewa: "Likulli shay'in idza ma tamma nuqsanu, fala yugharru bi tibil aishi insanu. Hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun, man sarrahu zamanun sa'athu azmanu." Farko da ƙarshe sunna ce ta Ubangiji Ta'ala cikin halittarsa, sannan kuma hakan bai taƙaitu akan waɗansu al'amura banda waɗansu ba. Al'ummatai da yawa sun yi farko kuma sun yi ƙarshe, ƙasashe da yawa da dauloli sun yi farko kuma sun yi ƙarshe, haka kuma kwanaki ma da sa'o'i da lokuta su ma suna da farko, suna da ƙarshe. Daga cikinsu mun ga lokacin Ramadan, mun kuma ga ƙarshensa na wannan shekara ta 1441. Sunnar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan rayuwa ta duniya shine dare da rana suna maye gurbin junansu, wannan ya shuɗe, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan kuma ya shuɗe. Haka haka nan rayuwa take, wato wata na bibiyar wata, wato shekara na bibiyar shekara. Allah Ta'ala yana jujjuya dare da rana. Lallai a cikin haka akwai aya da abin izina da abin lura ga ma'abota hankali. Allah ka sanya mu cikinsu, kamar yadda Allah ya mana ishara zuwa ga hakan a aya ta 44 cikin Suratul Nur. Waɗannan kwanaki da suke ainihin wato jujjuyawa, kwanaki ne da suke jujjuyawa a kanmu, kamar yadda Allah su wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗa mana cewa dukkanin mutane suna kai kawo domin yin ayyuka ga karan kawunansu. Akwai wanda yake ‘yanta kansa daga azabar wuta ta hanyar lazimtar ayyukan ɗa'a da duƙufa a kansu, akwai wanda ke halakar da kansa kuma ta hanyar wato juyawa Allah baya a cikin lokutansa. Mun ga watan Ramadan mai albarka, kwanakinsa sun riga sun shuɗe, lokutansa sun riga sun tafi. Jiya muna cikin farin ciki da haba-haba da murna saboda karatowarsa, muna cewa Ramadan saura kwana kaza, saura sati, saura kwana 2, saura kwana wato ɗaya, gobe ne, gashi kuma har ya zo. Gashi kuma yau ɗin nan muna cikin damuwa saboda rabuwa da wannan lokaci mai albarka, mausim na alkhairi wanda rahamomi da albarka suke sauka a cikinsa, wanda muke samun kanmu a cikin ayyuka na da'a, kaga kowa ya koma zuwa ga Allah. Yau muna cikin damuwa da bakin ciki saboda juya wannan lokaci. Tambaya a nan wurin wadda ya kamata kowa ya wa kansa: shin watan Ramadan zukatanmu sun tasirantu da watan Ramadan? Ramadan da ya makaranta ce wadda take ta imani da taƙawa da jin tsoron Allah, wadda ya kamata duk wani mutum ya yi guziri daga wannan lokaci, daga wannan makaranta ta Ramadan, a sauran shekararsa da sauran rayuwarsa ga baki ɗaya. Ramadanu makaranta ce da take canja wa mutum halayyarsa. Shin bayan Ramadanu ya yi bankwana da mu, halayenmu sun kyautata? Halayenmu sun kyautata? Ɗabi'unmu sun gyaru? Shin mun tabbatar da cewa mun fa'idantu, mun ribatu daga tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a dalilin wannan tsoron Allah ne Ubangiji Ta'ala ya wajabta azumi a kanmu, kamar yadda ya ce la'allakum tattaqun? Shin mun fa'idantu da wannan taƙawa? Shin mun koyi haƙuri akan bin Allah Subhanahu wa Ta'ala da haƙuri wajen barin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana? Tambayoyi masu yawa waɗanda mutum zai yi wa kansa, duk wani musulmi mai kishi zai wa kansa ire-iren waɗannan tambayoyi, ya tambayi kansa kuma ya ba wa kansa amsa, wato amsa wadda take ƙarara, shi ya san ina ya dosa a cikin waɗannan darussa da ya kamata a ce mun koya a cikin wannan wata mai albarka. Wani irin tasirin Ramadan ya a zukatanmu? Yaya halayyarmu take kafin shigowar Ramadan, kuma yaya halinmu ya kasance bayan Ramadan? Abin da ya kamata mu duba kenan. Da kafin Ramadan muna kan da'a, muna rabuwa da ayyukan sabo, muna kula da harshen mu, ƙazanta harshe muna nesa da ita, muna sadakoki da kyauta, muna yawaita karatun Alkur'ani, ko kuma muna yin akasin waɗannan ne? To da Ramadan ya zo, yaya muka canja? Bayan Ramadan ya wuce, ma'auna daga wancan halin namu kafin Ramadan da kuma halin da muka tsinci kanmu a yanzu bayan Ramadan, mu gani yaya al'amarin yake, mu gwada a mizani, mu ga mun samu canji ko ba mu samu canji ba. Ya kamata a ce kowane musulmi ya samu canji daga halayyarsa da ɗabi'arsa ta jiya kafin Ramadan da kuma yau bayan Ramadan. Ya ku yan uwana a cikin imani, lallai mu yi azama wajen tuba, tuba zarar bunu, taubatan nasu, mu kuma ribaci wannan ainihin wato tuba ɗin na gari kafin lokacin da za a ce lokaci ya ƙure mana ba a karɓar tuba, domin har yanzu Alama na Ramadan, alamunsa da burbushinsa da tasirinsa yana nan kusa da mu, bai yi nesa da mu ba har yanzu. Sannan kullum mutum ya riƙa tunawa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Arafi aya ta 153, Ubangiji ta'ala inda yake cewa: "Wallazina amilu sayyi'at thumma tabu min ba'diha wa amanu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim." Lalle waɗanda suka aikata munanan ayyuka sannan suka tuba bayan wannan mummunan aiki da ya gabata kuma suka yi imani nagari, lalle Ubangijinka mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne bayan abin da mutum ya gabatar na sabon Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi sallama yake faɗa shi ma a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito, hadisi mai lamba 2759, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa lalle Allah maɗaukakin sarki yana shimfiɗa hannunsa da daddare dan wanda ya sabo da rana ya tuba, yana kuma shimfiɗa hannunsa da rana domin wanda ya saɓon Allah da daddare shi ma ya tuba. Haka Ubangiji ta'ala ya ci gaba da yi har ya zuwa ran da za a ce rana ta hudo daga mafaɗarta, wato lokacin da duniya ta zo ƙarshe kenan. Wannan ana nuna cewa Ubangiji ta'ala ko da yaushe a kowane lokaci a shirye yake da karɓar tuban bayinsa. Babu lokacin da baya karɓa. In dai bawa ya tuba, to Ubangiji ta'ala zai karɓa masa wannan tuban nasa. Ya Allah, ka ba mu ikon tuba, ka kuma karɓa mana tubanmu. Ya kai ɗan uwana cikin musulunci, in ka kasance haƙiƙanin wanda ya fa'idantu, ya ci riba daga watan Ramadan da azumin da ya yi da tsayuwar darensa da bayar da zakka a cikin watan Ramadan, ko sadakoki ko zakka da kai, to kada ka tozartar da abin da ya gabata ɗin nan da ainihin wato barin ayyuka na gari da barin ayyukan da'a bayan Ramadan. Ma'ana alama ce ta karɓuwar aikin mutum wato na gari a cikin Ramadan, a ce Allah ya datar da shi bayan Ramadan ya riƙa biyo bayansa da ayyuka na gari, ayyuka na kirki waɗanda da baya aikata su, ko ya ƙara zage dantse akan abin da da ya kasance yana aikatawa. Maza maza ka yi kwaɗayi, ka yi gaggawa wajen ɗorewa da ci gaba akan ayyuka na ɗa'a da barin ayyuka munana kwatankwacin yadda ka bari ko ka aikata a lokacin watan Ramadan. Ya ku uwana musulmi, yana daga cikin alamomi da suke nuna cewa aikin mutum wato bai karɓu ba da kuma warware alkawari tsakanin bawa da mahaliccinsa, ma'ana juyawa Allah baya akan ɗa'a da Ubangiji ya ɗaukar wa Allah alkawari zai yi, yana daga cikin abin da ke nuna haka tozartar da sallah cikin jama'a. Lokacin watan Ramadan zaka iske masallatai na cika, duk da cewa Ramadanin da ya shuɗe mun samu kamfa ta ainihin wato salloli a cikin masallatai saboda yanayi na annoba da Ubangiji ta'ala ya jarrabe mu da ita. To zaka iske masallatai kan cika a lokacin watan Ramadan, amma da zaran an ce Ramadan ya shuɗe sai kaga masallatai an yi zazzaga, an tankaɗe, an rairaye, sai 'yan kaɗan ne suke iya halarta. Rabin wanda ke zuwa masallaci a Ramadan yanzu ba sa iya zuwa a bayan watan Ramadan. Lalle wannan akwai alamu na juyawa Allah baya, akwai alamu da suke nuna cewa aikin mutum a Ramadanu bai karɓu ba, bayan ko Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya sanar da mu game da muhimmancin sallar jama'a, har ma yake cewa ya kusa ya himmatu ya je ya ƙone gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar jama'a suna zama su yi ta a gida. To me za ka ce game da wanda kuma yake kasala baya yin sallar ko yana tozartar da ita? In dai wancin ya yi sallah a gida, Annabi ya ce ya kusa ya ƙone gidajen nasu, in ba dan abin da ke cikin gidajen na mataye ba da 'yan ƙananan yara da tsofaffi da marasu lafiya waɗanda jama'ar ba ta kansu, to da manzon Allah ya aiwatar da wannan mummunan aiki a kansu, wato ya ƙone gidajen nasu. To me zaka ce game da wanda shi kuma ba ma yin sallah, ya koma bayanta akan lokaci, ba zai azahar ba akan lokacinta saboda shawagil na rayuwa, saboda kasuwanci, saboda aikin ofis, ba zai sallah asuba akan lokaci ba saboda daɗin bacci, shedan ya rufa masa bargo aka? Me zaka ce game da irin wannan? Lalle su suka fi cancanta a ɗora uquba a kansu inda ainihin wato al'amarin mai yiwuwa ne. Yana daga cikin alamomi da suke nuna aikin mutum bai karɓu ba, yanda kake ganin tabarrujin mata a ainihin wato kan tituna da hanyoyi da kasuwanni da wuraren aiki, ofisoshi da jami'o'i da sauran wurare na hudatayya, yanda zaka ga mataye suna fita cikin ado, suna fita cikin kwalliya, suna fita cikin tsaraici, irin suturar da bata dace a ce sun sanya ba, suturar da bata dace da sutura irin ta mata muminai ba, bata dace da irin kiran da Annabi sallallahu alaihi sallama yayi ga matansa da 'ya'yansa da kuma matan muminai Akan su sanya sutura wadda za ta rufe jikinsu ba. Gashi ko Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin aya mai lamba 33 cikin Suratul Ahzabi, Allah ta'ala na cewa: "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula." Ya ku mata, kar ku riƙa yin fita cikin ado, fitar tabarruji irin fitar matan jahiliyyar farko. Allah ya ce kar ku riƙa yin haka. Tare da haka amma mata ta mumini yana kallanta sai ta fita cikin ado da ɗan gele, sai yarsa ta fita cikin ado da ɗan gele, sai ainihin wato ƙanwarsa ta fita cikin ado da kulliya. Matar mumini ce ita kanta tana ikirarin imani, amma tana fita cikin kwalliya, tana fita cikin ado, irin adon da bai halatta wani ya gani ba idan ba mutanen da Allah ta'ala ya togace a cikin Alkur'ani mai girma ba. To lalle wannan alama ce da take nuna cewa akwai tasgaro, akwai gibi, akwai ainihin wato wagegen rami a cikin azumin mutum da ayyukan sana'a a cikin Ramadan. Akwai alamu na Ubangiji ta'ala bai karɓa ba. Yana daga cikin alamu da suke nuna cewa aikin mutum a wato a Ramadanu bai karɓa ba, ƙauracewa karatun Alkur'ani da kuma bijirewa daga barin karantarwa da kyautatawa wajen bibiyarsa da kuma sanya shi a cikin ayyukanmu na kowane sha'ani irin na rayuwarmu. Domin wata Ramadanu za ka samu mun mai da hankali wajen karatun Alkur'ani. Wani Allah ya azurta shi da yin saukar Ƙur'ani sau ɗaya, wani ya azurta shi da si sau biyu, wani ya azurta shi da sau uku, wani ya azurta shi da abin da ya wuce haka ma. Amma wani daga ran da aka ce ya yi khatma ta ƙarshe a Ramadan, in ya rufe Ƙur'ani sai ya sati bai sake buɗewa ba, wani ya wata bai sake buɗewa ba, wani ya manta da karatun sana Alƙur'ani, sai Ƙur'anin ya yi ƙura saboda ba a taɓawa, ya manta da shi. Wato cikin ayyukansa na yau da kullun babu Ƙur'ani a ciki, kawai iya abin da ransa ke so ne, iya abin da rayuwa ta hukunta masa. Rabonmu da shi, wato mun samu rabin wata kusan haka rabonmu da watan Ramadan. Wannan al'amari ne ɗabi'i a cikin sana'ar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin duk abin da Allah ta'ala ya halitta to yana da farko yana kuma da ƙarshe, kamar yadda mawaƙi yake cewa: "Likulli shay'in idza ma tamma nuqsanu fala yugharru bi tibil aishi insanu, hiya al-umuru kama shahadtaha duwalun man sarrahu zamanun sa'atu azmanu." Farko da ƙarshe sunna ce ta Ubangiji ta'ala cikin halittarsa. Sannan kuma hakan bai taƙaitu akan waɗansu al'amura banda waɗansu ba. Al'ummatai da yawa sun yi farko kuma sun yi ƙarshe, ƙasashe da yawa da dauloli sun yi farko kuma sun yi ƙarshe. Haka kuma kwanaki ma da sa'o'i da lokuta su ma suna da farko suna da ƙarshe. Daga cikinsu mun ga lokacin Ramadan, mun kuma ga ƙarshensa na wannan shekara ta 1441. Sunnar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan rayuwa ta duniya shine dare da rana suna maye gurbin junansu, wannan ya shuɗe, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan kuma ya shuɗe. Haka haka nan rayuwa take, wato wata na bibiyar wata, wato shekara na bibiyar shekara. Allah ta'ala yana jujjuya dare da rana. Lallai a cikin haka akwai aya da abin izina da abin lura ga ma'abota hankali. Allah ka sanya mu cikinsu, kamar yadda Allah ya mana ishara zuwa ga hakan a aya ta 44 cikin Suratul Nur. Waɗannan kwanaki da suke ainihin wato jujjuyawa, kwanaki ne da suke jujjuyawa a kanmu, kamar yadda Allah su wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗa mana cewa dukkanin mutane suna kai kawo domin yin ayyuka ga karan kawunansu. Akwai wanda yake ‘yanta kansa daga azabar wuta ta hanyar lazimtar ayyukan ɗa'a da duƙufa a kansu, akwai wanda ke halakar da kansa kuma ta hanyar wato juyawa Allah baya a cikin lokutansa. Mun ga watan Ramadan mai albarka, kwanakinsa sun riga sun shuɗe, lokutansa sun riga sun tafi. Jiya muna cikin farin ciki da haba-haba da murna saboda karatowarsa, muna cewa Ramadan saura kwana kaza, saura sati, saura kwana 2, saura kwana wato ɗaya, gobe ne, gashi kuma har ya zo. Gashi kuma yau ɗin nan muna cikin damuwa saboda rabuwa da wannan lokaci mai albarka, mausim na alkhairi wanda rahamomi da albarka suke sauka a cikinsa, wanda muke samun kanmu a cikin ayyuka na da'a, kaga kowa ya koma zuwa ga Allah. Yau muna cikin damuwa da bakin ciki saboda juya wannan lokaci. Tambaya a nan wurin wadda ya kamata kowa ya wa kansa: shin watan Ramadan zukatanmu sun tasirantu da watan Ramadan? Ramadan dai makaranta ce wadda take ta imani da taƙawa da jin tsoron Allah, wadda ya kamata duk wani mutum ya yi guziri daga wannan lokaci, daga wannan makaranta ta Ramadan a sauran shekararsa da sauran rayuwarsa ga baki ɗaya. Ramadanu makaranta ce da take canja wa mutum halayyarsa. Shin Bayan Ramadan ya yi bankwana da mu, halayenmu sun kyautata? Halayenmu sun kyautata? Ɗabi'unmu sun gyaru? Shin mun tabbatar da cewa mun fa'idantu, mun ribatu daga tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, wanda a dalilin wannan tsoron Allah ne Ubangiji Ta'ala ya wajabta azumi a kanmu, kamar yadda ya ce, "La'allakum tattaqun"? Shin mun fa'idantu da wannan taƙawa? Shin mun koyi haƙuri akan bin Allah Subhanahu wa Ta'ala da haƙuri wajen barin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mana? Tambayoyi masu yawa waɗanda mutum zai yi wa kansa, duk wani musulmi mai kishi zai wa kansa ire-iren waɗannan tambayoyi, ya tambayi kansa kuma ya ba wa kansa amsa, wato amsa wadda take ƙarara, shi ya san ina ya dosa a cikin waɗannan darussa da ya kamata a ce mun koya a cikin wannan wata mai albarka. Wane irin tasirin Ramadan ya a zukatanmu? Yaya halayyarmu take kafin shigowar Ramadan, kuma yaya halinmu ya kasance bayan Ramadan? Abin da ya kamata mu duba kenan. Da kafin Ramadan muna kan ɗa'a, muna rabuwa da ayyukan saɓo, muna kula da harshen mu, ƙazanta harshe muna nesa da ita, muna sadakoki da kyauta, muna yawaita karatun Alƙur'ani, ko kuma muna yin akasin waɗannan ne? To da Ramadan ya zo, yaya muka canja? Bayan Ramadan ya wuce, ma'auna daga wancan halin namu kafin Ramadan da kuma halin da muka tsinci kanmu a yanzu bayan Ramadan, mu gani yaya al'amarin yake, mu gwada a mizani, mu ga mun samu canji ko ba mu samu canji ba. Ya kamata a ce kowane musulmi ya samu canji daga halayyarsa da ɗabi'arsa ta jiya kafin Ramadan da kuma yau bayan Ramadan. Ya ku yan uwana a cikin imani, lallai mu yi azama wajen tuba, tuba zarar bunu, taubatan nasuh, mu kuma ribaci wannan ainihin wato tuba ɗin na gari kafin lokacin da za a ce lokaci ya ƙure mana, ba a karɓar tuba. Domin har yanzu alama na Ramadan, alamunsa da burbushinsa da tasirinsa yana nan kusa da mu, bai yi nesa da mu ba har yanzu. Sannan kullum mutum ya riƙa tunawa da faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratul A'raf aya ta 153, Ubangiji Ta'ala inda yake cewa, "Wallazina amilu sayyi'at thumma tabu min ba'diha wa amanu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim." Lalle waɗanda suka aikata munanan ayyuka sannan suka tuba bayan wannan mummunan aiki da ya gabata kuma suka yi imani nagari, lalle Ubangijinka mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne bayan abin da mutum ya gabatar na sabon Allah. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi sallama yake faɗa shi ma a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito, hadisi mai lamba 2759, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki yana shimfiɗa hannunsa da daddare dan wanda ya sabo da rana ya tuba, yana kuma shimfiɗa hannunsa da rana domin wanda ya saɓon Allah da daddare shi ma ya tuba. Haka Ubangiji Ta'ala ya ci gaba da yi har ya zuwa ran da za a ce rana ta hudo daga mafaɗarta, wato lokacin da duniya ta zo ƙarshe kenan. Wannan ana nuna cewa Ubangiji Ta'ala ko da yaushe a kowane lokaci a shirye yake da karɓar tuban bayinsa. Babu lokacin da baya karɓa. In dai bawa ya tuba, to Ubangiji Ta'ala zai karɓa masa wannan tuban nasa. Ya Allah, ka ba mu ikon tuba, ka kuma karɓa mana tubanmu. Ya kai ɗan uwana cikin musulunci, in ka kasance haƙiƙanin wanda ya fa'idantu, ya ci riba daga watan Ramadan da azumin da ya yi, da tsayuwar darensa, da bayar da zakka a cikin watan Ramadan, ko sadakoki, ko zakkar fidda kai, to kada ka tozartar da abin da ya gabata ɗin nan da ainihin wato barin ayyuka na gari da barin ayyukan ɗa'a bayan Ramadan. Ma'ana alama ce ta karɓuwar aikin mutum wato na gari a cikin Ramadan, a ce Allah ya datar da shi bayan Ramadan ya riƙa biyo bayansa da ayyuka na gari, ayyuka na kirki waɗanda da baya aikata su, ko ya ƙara zage dantse akan abin da da ya kasance yana aikatawa. Maza maza ka yi kwaɗayi, ka yi gaggawa wajen ɗorewa da ci gaba akan ayyuka na ɗa'a da barin ayyuka munana, kwatankwacin yadda ka bari ko ka aikata a lokacin watan Ramadan. Ya ku uwana musulmi, yana daga cikin alamomi da suke nuna cewa aikin mutum wato bai karɓu ba, da kuma warware alkawari tsakanin bawa da mahaliccinsa, ma'ana juyawa Allah baya akan ɗa'a da Ubangiji ya ɗaukar wa Allah alkawari zai yi, yana daga cikin abin da ke nuna haka tozartar da sallah cikin jama'a. Lokacin watan Ramadan zaka iske masallatai na cika, duk da cewa Ramadanin da ya shuɗe mun samu kamfa ta ainihin wato salloli a cikin masallatai saboda yanayi na annoba da Ubangiji Ta'ala ya jarrabe mu da ita. To zaka iske masallatai kan cika a lokacin watan Ramadan, amma da zaran an ce Ramadan ya shuɗe, Sai kaga masallatai an yi zazzaga, an tankaɗe, an rairaye, sai 'yan kaɗan ne suke iya halarta. Rabin wanda ke zuwa masallaci a Ramadan yanzu ba sa iya zuwa a bayan watan Ramadan. Lalle wannan akwai alamu na juyawa Allah baya, akwai alamu da suke nuna cewa aikin mutum a Ramadanu bai karɓu ba. Bayan ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato ya sanar da mu game da muhimmancin sallar jama'a, har ma yake cewa ya kusa ya himmatu ya je ya ƙone gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar jama'a, suna zama su yi ta a gida. To me za ka ce game da wanda kuma yake kasala, baya yin sallar ko yana tozartar da ita? In dai wancin ya yi sallah a gida, Annabi ya ce ya kusa ya ƙone gidajen nasu, in ba dan abin da ke cikin gidajen na mataye ba da 'yan ƙananan yara da tsofaffi da marasu lafiya waɗanda jama'ar ba ta kansu, to da manzon Allah ya aiwatar da wannan mummunan aiki a kansu, wato ya ƙone gidajen nasu. To me zaka ce game da wanda shi kuma ba ma yin sallah, ya koma bayanta akan lokaci, ba zai azahar ba akan lokacinta saboda shawagil na rayuwa, saboda kasuwanci, saboda aikin ofis, ba zai sallah asuba akan lokaci ba saboda daɗin bacci, shedan ya rufa masa bargo aka? Me zaka ce game da irin wannan? Lalle su suka fi cancanta a ɗora uquba a kansu inda ainihin wato al'amarin mai yiwuwa ne. Yana daga cikin alamomi da suke nuna aikin mutum bai karɓu ba, yanda kake ganin tabarrujin mata a ainihin wato kan tituna da hanyoyi da kasuwanni da wuraren aiki, ofisoshi da jami'o'i da sauran wurare na hudatayya, yanda zaka ga mataye suna fita cikin ado, suna fita cikin kwalliya, suna fita cikin tsaraici, irin suturar da bata dace a ce sun sanya ba, suturar da bata dace da sutura irin ta mata muminai ba, bata dace da irin kiran da Annabi sallallahu alaihi sallama yayi ga matansa da 'ya'yansa da kuma matan muminai akan su sanya sutura wadda za ta rufe jikinsu ba. Gashi ko Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin aya mai lamba 33 cikin Suratul Ahzabi, Allah ta'ala na cewa: "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula." Ya ku mata, kar ku riƙa yin fita cikin ado, fitar tabarruji irin fitar matan jahiliyyar farko. Allah ya ce kar ku riƙa yin haka. Tare da haka amma mata ta mumini yana kallanta sai ta fita cikin ado da ɗan gele, sai yarsa ta fita cikin ado da ɗan gele, sai ainihin wato ƙanwarsa ta fita cikin ado da kulliya. Matar mumini ce ita kanta tana ikirarin imani, amma tana fita cikin kwalliya, tana fita cikin ado, irin adon da bai halatta wani ya gani ba idan ba mutanen da Allah ta'ala ya togace a cikin Alkur'ani mai girma ba. To lalle wannan alama ce da take nuna cewa akwai tasgaro, akwai gibi, akwai ainihin wato wagegen rami a cikin azumin mutum da ayyukan sana'a a cikin Ramadan. Akwai alamu na Ubangiji ta'ala bai karɓa ba. Yana daga cikin alamu da suke nuna cewa aikin mutum a wato a Ramadanu bai karɓa ba, ƙauracewa karatun Alkur'ani da kuma bijirewa daga barin karantarwa da kyautatawa wajen bibiyarsa da kuma sanya shi a cikin ayyukanmu na kowane sha'ani irin na rayuwarmu. Domin wata Ramadanu za ka samu mun mai da hankali wajen karatun Alkur'ani. Wani Allah ya azurta shi da yin saukar Ƙur'ani sau ɗaya, wani ya azurta shi da si sau biyu, wani ya azurta shi da sau uku, wani ya azurta shi da abin da ya wuce haka ma. Amma wani daga ran da aka ce ya yi khatma ta ƙarshe a Ramadan, in ya rufe Ƙur'ani sai ya sati bai sake buɗewa ba, wani ya wata bai sake buɗewa ba, wani ya manta da karatun na Alƙur'ani, sai Ƙur'anin ya yi ƙura saboda ba a taɓawa, ya manta da shi. Wato cikin ayyukansa na yau da kullum babu Ƙur'ani a ciki, kawai iya abin da ransa ke so ne, iya abin da rayuwa ta hukunta masa ne, baya bibiyar me Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani ya ɗabbaka irin yadda yake bibiya a lokacin Ramadan. Wannan alama ce ta taɓewa, alama ce da take nuna cewa aikin mutum ya samu matsala a cikin wata mai albarka na Ramadan. Ana so kenan mu ɗore wajen yawan karatun Alkur'ani, ko da mu kai yanda muke yi a watan Ramadanu ba, to mu kwatanta ko sau ɗaya ne kai sauka a wata mana. Kullum ka karanta izu 2 ba abu ne mai wahala ba, minti 15, 20, 30 ya ishe ka. Awa 24 karanta izu 2 a wata guda za ka sauke Alkur'ani. Mafi karanci kada a ce rana ta hudo ta koma ko da shafi ɗaya na Alkur'ani baka buɗa ka karanta ba. Lalle wannan taɓewa ce, hasara ce babba. Yana da cikin alamomi da suke nuna aikin Ramadanin mutum bai karɓu ba ko akwai matsala a cikinsu, ka iske bayan Ramadan mutum ya koma sauraron waƙe-waƙe na banza waɗanda suke lalata zuciyar ɗan adam, suke gadar da gafala da rafkana akan ainihin wato bawa. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna alamu na cewa aikin wato da mutum ya aikata a Ramadanu sun samu matsala shine mutum ya zauna tsawon lokaci, awa 1, awa 2, sama da haka, Yana kallon TV, yana kallon irin abubuwa waɗanda suke lalata yara masu tasowa, suke lalata surar mutum musulmi mai addini, suke canja masa munanan ɗabi'u, sa kuma ainihin wato sifanta shi da wato ɗabi'u waɗanda suke baƙi, waɗanda musulmi ba shi ba su, sun yi hannun riga da su. Wannan ma hasara ce. Madadin da a wannan lokaci ko da yaushe kana kallon tashoshi na karatun Qur'ani, tashoshi na wa'azuzzuka, tashoshi na ainihin wato waɗanda za su fa'ida, wanda za ka fa'idantu da su, a wayi gari mutum ya koma bayan Ramadan yana ɓata lokaci mai tsayi wajen kallon abin da ba shi da fa'ida. Shin da haka za mu gode wa ni'imomin Allah? Domin Ramadan ni'ima ce Allah ya mana, muka gan shi kuma har muka ƙarshen sa, wani bai gani ba. Haka nan Ramadan, haka muka yi bankwana da Ramadanun, mu ainihin wato manta da shi, mun zama kaman bayan Ramadan, madadin mu zama bayan Ubangiji Ta'ala mai rahama. Haka ya kamata mu zama? Wannan ita ce alama ko su ne alamu na karɓar ayyukanmu a Ramadan? Lalle ba haka ya kamata rayuwar mumini ta kasance ba. Ɗaya daga cikin magabata, Wuhaibu bin Ward, ya wuce waɗansu mutane suna wasa suna wargi a ranar sallar Idi. Da ya gansu sai ya ce, "Kai, aku abin mamakin ku, in dai Allah Ta'ala ya karɓi aikin ku, to gaskiya ba wannan ne aikin masu godiya ga Ubangiji ba. Idan ko Allah bai karɓi aikin ku ba, to ba haka aikin masu tsoro da kaffa kaffa game da Ubangiji yake ba." Domin idan kana jin cewa Allah ya karɓi aikinka, me ya kamata ka yi? Godiya. Ta hanyar me? Duƙufa akan ayyukan ɗa'a, ba kai ban kwana da su ba. Idan kana tsoron Allah bai karɓa aikinka ba, ya ya kamata ka yi? Ka zama cikin tsoro da rawar zuciya, kana tsoron kada Allah Ta'ala ya ɓata aikinka. Ya kamata ka zama kana cikin kafa kafa da ainihin wato canja rayuwarka, domin ya zama Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maka rahama, ya maye gurbin wani mummunan aikinka da kyakkyawan aiki. Da haka ya zama wajibi akan kowane mumini, kowane bawa, ya zama ya ɗore akan ayyukan ɗa'a, ya nesaci ayyukan sabo. Ko da bai yi kamar yadda yake a Ramadanu ba, to ya kwatanta gwargwadon abin da yake iyawa. Allah Ta'ala ya umarce mu da cewa ku bauta Ubangijinku, ko ka bauta Ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Duk da cewa an san mutum akwai rauni, ba ana nufin mutum ya wuce ƙarfinsa na ɗan adam ba, ba za a ce ka dawwama kamar a Ramadanu ba. To amma dai ya zama wajibi mutum ya riko da abubuwa wanda suke tabbatattu ne, waɗanda ba sa canjawa a watan Ramadanu ko watan Ramadan. Ko da yaushe ana so mutum ya bibiye shi da ayyuka na alkhairi. Ga ayyuka na nafila, na ainihin wato azumin muka, misali irin azumin sittu Shawwal, gashi nan wata har ya kusa rabawa tsakiya, wani ya kammala, wani yana tsakiya yanzu, wani kuma yana sa rai gobe zai fara. Idan mutum bai yi hanzari ba, sai ya zama lokaci ya ƙure masa, bai samu ribatar wannan alkhairi mai yawa ba, kamar yadda manzo Allah sallama ya nusar da mu cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Ga azumin Litinin da Alhamis, ga azumin Tasu'a da Ashura, ga azumin ranar Arafa, da sauran azumuka na nafilfili da ayyuka na ainihin wato ayyuka na da'a a cikin wata mai albarka, wanda ya kamata a ce kowane mutum musulmi ya yi ƙoƙari duk wani abin da ya koya a Ramadan ya yi ƙoƙari wajen kwatantawa da ɗorewa a kansa, ko da ɗan ƙanƙane ne, domin Allah ya ce, ko manzo Allah sallama ya ce, mafi soyuwar aiki a wurin Allah wanda aka dawwama ana yi, ko da ɗan kaɗan ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda ya datar da su a cikin wannan wata mai albarka, ya karɓa musu ayyukansu, ya gafarta mana zunubanmu, ya ainihin wato ‘yanta mu daga azabar wuta, ya tabbatar da rahama rahama a gare mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana gaman katar wajen miƙewa da ɗorewa akan ayyuka na gari. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana wannan hali da muke ciki na wannan annoba, ya kawar da ita, ya maye mana da gurbinta da alkhairin da ba ma tsammani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashi komaɗar tattalin arziki na 'yan kasuwarmu da ainihin wato gwamnatocinmu a sakamakon wannan annoba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ba mu damina mai albarka. Allah ya sauka mana da ruwa mai albarka, ruwa mai amfani. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yaye wa al'ummar musulmi duk wani kunci da yake damun su, yankunan da suke fama tashi tashin hankula, musamman yankokin Katsina da wani ɓangare na Sokoto. Ya Allah, ka yaye musu abin da ke damun su, ka gaggauta kawo musu ɗauki. Ya Allah, ka faɗakar da shugabanninmu da jami'an tsaronmu wajen maganin abin da ya damu al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirye da mu, ya shirye da zuriyar mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina li salih a'mal la yahdi li sahiha illa ant. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.